من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي هلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. Ci gaba da wannan majalisi na aza a wannan shekara ta 1442, za mu ɗora inda muka yada zango jiya, cewa an yi ma Imam Hussein alaihi salam zobe a Karbala bayan ya fita wurin neman gyara a cikin al'ummar kakansa da kuma umarni da kyakkyawa da hana mummuna, wanda shine asasin saƙon kakansa. Amma dai waɗanda su suke ganin kaman abun mulki ne ko sarauta, to suka yi ƙoƙarin cewa ma daman yana nan to ba za su cimma muradinsu ba. Wani abu wanda ya kamata ainihin su mahukunta su ɗauki darasi shine cewa kullum wurin ƙoƙarin gusar da gaskiya suke ƙara kafa ta. Wurin ƙoƙarin kawar da Imam Husaini suka kafa wannan addinin ya kafu daram. Inna Allaha la yansuru hadha ad-din bi rijalin la khalaqa lahum fil akhirah. Haka yake a riwaya, Allah na taimakon addinin nan da waɗansu mutanen da ba su da rabo a lahira, ba su da rabo a lahira. Wato sakamakon ayyukan su shi ke kaiwa zuwa ga samar da wato ainihin ci gaban addinin da wanzuwarsa. Wato sakamakon tsananta wasu da takura wasu, to shi ke sa addinin kuma sai wanzu. Wannan shine abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salam, aka nemi kawar da shi, sai Allah ta'ala ya sallada zukatan mutane, suka ki waɗanda suka yi wannan aika-aika, aka sanya musu bakar kiyayya da gaba, wanda da tsoro suke ji su yi magana ko su yi motsi ko su tanka, saboda takobi da gidan yari, wasu kuma da dukiya an saye su. Sai aka wayi gari sun juya ma al'amarin baya. Allah ta'ala tun da shi ke da zukata sai ya canza zukata, sai suka koma kiyayya maimakon soyayya. Ko da ke wannan bayanin da nake yanzu mun gan shi nan aikace, ko wani ɗan takarar da aka maida shi kamar Allah, duk wani alhairin shi zai kawo, amma aka manta Allah din, aka dinga soyayya da shi, har wasu suka riƙa ridda suna fita musulunci da kalmomin bakin su, wasu kuma suka riƙa ganin cewa shi ne komi da kominsu. Yanzu kuma aka waye gari makiyansa sun kuma masoyansa yawa. Sassaƙan abu ne wurin Allah, kuma shi ma yana da alaƙa da Imam Hussein alaihi salam, domin ya farmaki gwarzon kare martabar Imam Hussein alaihi salam da iyalan gidansa, Sheikh Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Taba wanda ya yi ma malam, to shi jirkita gwamnatinsa. Wallahi tallahi sun halbi gwamnatin su da suka harbi malam, ran suka harbi gwamnatin su, kuma ta halbu, ba kuma da za ta rayu, sai dai karasawa kuma. To haka yake. Shahadantar da Imam Hussein ya farkar da zukatan mutane daga barcin da suka yunkura. Ƙarshe dai suka yi ta ɓaɓɓallewa wurare daban-daban, da ƙarshen su ya zo ana ji ana gani. Wannan Banu Umayya din, mutum ya karanta tarihi zai ga yadda suka karata. Akwai na jin ko Abdul Malik bin Marwan ne, shi a kabarin sa ma aka tono shi, aka tono sa aka yi masa bulala 80.
Wasu kuma suka riƙa gawakin suka kumburi a bisa titi haka nan suna kumbura suna fashewa. Wasu kuma aka haƙo su ba a samu komai ba sai toka cikin kabarinsu, kamar an yi gobara cikin kabarin, sai toka aka samu a cikin kabarinsu. Wasu kuma sai ƙashin baya aka samu, wancan na ƙarshe, wannan zanaf ɗin nan wanda shine za a tashi mutum a kansa, wanda shi baya rubewa, wanda shi kaman jela yake ga wurin dabba. Mutum yana da jela, wannan ɗan ƙashin da ya sauka wurin mazauninsa na ƙarshe, ɗan bai wuce ɗan tsawon kaman yatsa ba, shi ya bambanta da ƙashin baya mai gado-gado can ƙarshe wanda ke direwan ƙarshen, to shine ƙashin wannan. To akan shi za a tashi mutane akai, shi baya rubewa ko ƙasa ba ta cin sa, yakan wanzu. To shi kadai aka samu a cikin abin da su. Wasu kuma suka yi ta gudu daga nan tun daga Madina har Magarib har Morocco, suna gudu ƙasa suna koya bayan duwatsu, duk inda suka je ana kyamarsu. Sai dai kasance bawalinsu suke suna sha, in suka sha ruwa, in suka yi bawali sai su adana su sha bawalin, saboda duniya ta juya musu baya kuma. Haka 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 Allah ke yin al'amarinsa. Kawai wani abu ne na jiran lokaci da juriya da haƙuri, mai da Imamu Ali ke cewa alayhi salam, sa'asbiru hatta ya malla sabru, hatta ya malla sabru bi sabri, aw kama qala alayhi wa ya ce zan yi ta haƙuri har sai shi kanshi haƙurin ya kosa da haƙuri na, shi ma haƙurin sai ya kosa. Haka kuma yi shekara 30 bai daga yatsa ba, yana ganin haƙƙinsa a hannun wasu. Shekara 30 cur yana ganin cin mutuncin da aka yi ma iyalinsa, ƙwace masa haƙoƙinsa da keta alfarmarsu da kashe masoyansa, duk abin da aka yi masa, ya ce zan yi haƙuri hatta ya malla sabru min sabri, har haƙuri ya gaji da haƙuri na. Ka gani? To da ya haƙurin ya jira ba abin da ya faru, sai ga mutane sun zo rututu da yawan gaske sun taho sun ce kawai kai ne kawai. Ce a ni ba ku tafi can ku yi anu gaja su, a lalle kai ne kawai. Yau da gobe ta yi halinta. Haka masu ƙoƙarin ganin bayan gaskiya, to su ne gaskiyan ke ganin bayan su. Wannan faɗin sun yi sa'a suna raye, in kuma sun gaggauta zuwa su ba da labarin abin da suka yi kuma, to akwai wasu tun ba tun abin bai kai ko ina ba sun tafi su ba da labari, su ba da bayanin abin da suka yi. Shi kenan. Amma galibi ba su cika jin wa'azi ba sai sun dangana to, sai sun dangana, sun dangana to sannan za su san cewa lalle sun zo duniya zero sun koma zero. Eh, sun zo zero sun koma zero. Ya gani, Allah ya sauke. To shi kenan. Wa hadar salatu zuhri, suna nan tsare da Imam Hussein alayhi salam har azhar ta yi. Imam Hussein ya umarci Zuhair bin Qayn da Sa'id bin Abdullah al-Hanafi su tsaya a gabansa, bi nisfi man takhallafa ma'ahu, wato su su tsaya suna gaba da rabin mutane suna bayansa, saboda ai salatul khawfi ne ake yi, sallar tsoro ce ake, saboda ka dole akwai wasu mutane wanda suke tsaitsaye da takuban su, saboda dakon makiya, waɗansu baya waɗansu gaba. Haka ake salatul khawf. Sannan sai sallah da su salatul khawfi. Sannan sai kibiya ta, ba mun ce jiya shi Ibn Sa'ad ya harba kibiya ba, ya harbo kibiya. To an fara harbe harben kenan. Sai kibiya ta zo, sai shi wannan na gaba Abdullahi Sa'id bin Abdullahi al-Hanafi ya tsaya yana ba Imam Hussein kariya da kirjinsa. Wa qala ta hadda hatta saka da ila ard. In aka harbe shi ya rangaji, ya kaman zai faɗi, sai ya miƙe kai har da ya kai ƙasa. Ya ce Allah ka tsine mu wa'annan mutane irin tsinuwan da kai ma'adawa da samudawa. Allah ka kai gaisuwa ga manzanka kuma ka gaya masa abin da muka haɗu da shi na halin da muke ciki.
Kuma Allah ta'ala ka san na fito ne neman ladarka wurin taimakon zuriya annabinka. Kuma qadana habuhu ridwanullahi alaihi, sai ran sai fici. Da aka zo aka ƙirga, sai aka samu harbin kibiya 13 a jikinsa, banda saran takobi da aka kawo masa da suka da mashi. Sai su dan Amr, shi kuma Ibn Abi Muta ya zama ya kasance mutum ne, babban mutum ne mai yawan sallah, ya yaƙi irin yaƙi na gwaraza, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri abin da ya faru da su, har shi ma ya faɗi. Waƙad ukhina bil jirah, an raunata shi, miyaku sun masa yawa raunuka. Haka dai bai gushe ba, bihi hirakun hatta sami'ahum, yana dan jin, yana dan motsawa, yana jin mutanen nan suna cewa an kashe Husaini, an kashe Husaini alaihi salam. Fata hamala, sai ya yunkuri, ya ƙarfin hali, ma'ana ya fito da wata 'yar wuka da ke sake jikin takalminsa, kufinsa, ya dinga yaƙarsu da ita wannan wuƙa ɗin, har dai kuma suka ƙarasa shi. Sannan sai sahabban Imam Hussein suka zaburo, kowa yana son ya ga cewa ya ba da kariya a gaban Imam Hussein alaihi salam. Da yake da ya duba ya gaba kowa daga shi sai mutanen gidansu da ake ba kariya, sai zuriyar manzon Allah. Duk sahabbai sun tafi, duk waɗanda ya taho tare da su, manyan na hannun daman su duk sun tafi. Yanzu ba kowa daga shi sai ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai Aliyu dan Husaini ya fito, shine babban yaron Imam Hussein alaihi salam. Yana da kyawun fuska, yana da kyawun halitta. Yace baba, ba ni izini. Ya ba shi izini. Sannan kuma nazar irin nazar aisin minhu, kallo irin na wanda ya fitar da rai daga gare shi, ko da ya kalle shi da baya ya fitar da rai. Wa arka alayhi salam ainahu wa baka, yayi kasa da idonsa sai hawaye. Yace Allah ka shaida, ga yaro nan ya fito mai kama da manzon Allah bisa halitta da ɗabi'a da magana, sautinsa in yi magana kamar manzon Allah ne ke magana, kamanninsa haka nan, ɗabi'unsa haka nan. Ya ce kuma in ma muka yi begen annabinka, shi muke kallo, hankalin mai kwanta, domin kalle shi zai ɗibe mana kewa. Imam Hussein ya ce da ƙarfi, ya Ibn Sa'ad, qata Allahu rahimaka, Allah ya yanke zumuncinka, kama qata rahimi, kamar da ka yanke zumunci na. Sai ya tafi ya yaƙi mai tsanani, wa qatala jam'an kaseeran, ya kashe mutane da yawan gaske. Sannan ya dawo wajen babansa ya ce baba, kishi kishi zai kashe ni, zafin ƙarfe, kishi, akwai ruwa in sha? Sai Imam Hussein fashe da kuka, da fashe da kuka ce wa gausa, taimakonka Allah, gudunmuwa Allah. Ya bunayya qatil qalilan, dan ƙara ƙoƙari kaɗan, yanzu zaka haɗu da kakanka ya baka ruwa ka sha. A wata ruwa an ce ya ciro zoben sai ya sa, ya ce sa cikin bakinka, ya taimaka maka wurin rashin sauƙin kishirwa. Ya koma ya ci gaba yana yaƙi. Sai mun kizo dan Murra al'ardi la'anahu Allah ta'ala ya harbe shi da kibiya, fasarahu, sai gashi ƙasar gija shi. Fanada ya ce ya abata alaika salamu, baba gaisuwa gare ka, haza jaddi kurka salamu, ga kakanmu nan ya zo yana gaishe ka. Saboda akwai tajassumul arwah a wajen mu, a aqidan ahlul bait akwai tajassumul arwah, ruhi yana bayyana kuma a gan shi sosai. Haka kuma akwai tajassumul a'mal, akwai kuma tajassumul a'mal, aikin mutum ya zama gangan jiki shi ma a gani, musamman a barzakh, a kabari da sauran, a ga aikin mutum, mutum ya ga aikinsa sosai da sura kyakkyawa ko mummuna, in abin da yake kenan. To akwai kuma arwa, tajassumul arwah, ruhi ya zo da shakali na sura. Yana cewa ajillil quduma alaina, ka gaggauta zuwa inda muke. Thumma shahiqa shahqatan famata, sai ya ja numfashi da ƙarfi, ya dawo da numfashin da ƙarfi, sai ran ya fice. Sai Imam Hussein ya zo ya tsaya kansa, ya ɗora fuskarsa a bisa fuskarsa, kuma tunsa an kan nasa.
Ya ce Allah ka la'anci mutanen da suka kashe ka. Wayannan mutane da ƙarfin hali suke na rashin kunya bisa keta alfarmar manzon Allah. Alal duniya ba da kal'afa, duniya ta tashi bayan baka. In duniya ta in ya zan baka nan, to gara ma duniya ta zama ta tashi. Zainab ta ji haka, kanwa Imam Hussein alaihi salam, ta fito tana cewa ya habiba, ya ibn akha, ya masoyina, ya dan dan uwana. Ta zo ta faɗi a kansa. Imam Hussein ya zo kama ta ya mai da ita ɗaki. Sannan iyalan gidansa suka riƙa fitowa ɗaya bayan ɗaya, duk aka kashe su bayan sun kashe jama'a da yawa. Imam Hussein ya magana da ƙarfi a wannan hali, ya ce sabran ya bani umumati, sabran, ya ku ƴaƴan ɗan uwana ku yi haƙuri, ya ahla baiti ku yi haƙuri. Wallahi ma ra'aytum hawanan ba'da hadha al-yawm abadan, daga yau kun gama ganin walakanci. Sai wani yaro ya fito da fuskarsa kaman tsagin wata yana yaƙi, sai Ibn Fudayl al-Azdi ya buge shi akai, fa falakahu, ya fara kan gida biyu. Fawqa al-gulam al-wajhi, yaro ya faɗi ya kifi a fuska, wa sahayi ƙara ya amma baba baba. Fajalal Husaini kama ya jalla saqar, Imam Husaini ya zumbur kaman wani shaho ko nan ya fito. Sannan ya kansu cikin fushi, ya sari shi wannan wanda ya doki yaron nan. Fattaqaha bi sa'idi, shi yasa hannu ya tare, fa adannahu, ya cire hannun mutumin min labin almirfaqi, daidai gwiwa hannu inda ake aje alwala. Ya ihu shi mutumin, duk mutanen da ke rundunar 30,000 din sai da suka ji ihunsa, saboda abin nan wanda annabi ya kashe shi fi kowa ɗanɗana azaba, ko wanda ya kashe annabi, wanda ya kashe annabi ya fi ɗanɗana azaba, haka kuma wanda annabi ya kashe, domin yana kisa ne da fushin Allah, da fushin Allah yake kisa. Saboda haka ɗan annabi shine makwafin annabi a wurin wannan. Wanda duk ɗan annabi ya kashe, to shi kaɗai ya ji abin da ya ji lokacin da ya kashe shi, wal iyazu billahi. Sai mutanen Kufa suka yunkuro su ƙwace shi, kamun babban nan suka zaburo da dawakai da na ƙasa su ɗauke shi, to kura a wurin ya turni ta turnike. Saboda haka ba an karaba ma sai dawakai suka tattake shi ya mutu nan. Kura ta yayi, sai aka ga Imam Hussein tsayi kan wannan yaro, yaron yana harba kafa, yana shishura kafafunsa. Imam Hussein na cewa bu'udan liqaumin qataluka, la'anan Allah ga mutanen da suka kashe ka. Wa man khasmuhum yawm al-qiyamati fika jadduka wa abuka, wanda kuma babanka da kakanka su ne za su yi ƙara su wurin Allah kai can su. Thumma qala, sannan ya ce azza wallahi ala ammika an tad'uhu fala yujibuka, abun ya gagare ni in ji kiranka ba zan iya komai ba kuma, aw yujibuka fala yanfa'uka, ko kuma ina iya karɓa amma ba abin da zan iya ma. Hadha yawmun wallahi kathura watiruhu wa qalla nasiruhu, wannan yini ne da makiya suka yi yawa, mataimaka suke kaɗan. Sannan ya cicciɓi yaron nan a kirjinsa ya kawo shi cikin gawarwakin sauran shahidai, ya ajiye shi da iyalan gidansa. Imam Hussein ya ga dukkan mutane sun ƙare har da samarin matasa wa ahibatu masoyansa, sai ce to yanzu dai aiki shi ya rage kansa shi kaɗai da ba mai taimako ba mai ba da kariya. Sai amma sai da ya yanke masa uzuri ya kira hal min dhati yadhub ala harami rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, akwai wanda zai tunkuɗe ma iyalan gidan annabi wannan azaba, akwai wanda zai tunkuɗe musu. Hal min muwahhidin yakhafu Allah fina, akwai wanda yake ɗayanta Allah mai tauhidin da zai zo ya kawo mana ɗauki, wanda ke jin tsoron Allah da jin karkar a taɓa jinin mu. Hal min mughithin yarjullaha bi aghathatina, akwai wani mai jin tsoron Allah da zai taimaka mana. Hal min mu'inin yarju ma inda Allah, akwai wanda zai taimake mu don Allah. Sai mata suka kece da kuka a cikin tanti. Sai je wurin wannan tantin ya ce ba ni yaron nan. Sai aka miƙo masa Abdullahi Radi, ɗan ƙaramin yaro mai jin kishi, kwana 3 bai sha ruwa ba. Ya masa ya ban kwana da shi. Fa akhadahu wa awma ilayhi li yuqabbilahu. Bayan ya gama Neman su bashi ruwa ya sha, ba su bashi ba, sai ya sumbance shi da niyyar ya maida shi wurin iyalansa. Sai Harmala ya harbo masa kibiya ya yanka shi daga gefen wuya zuwa gefen wuya. Sai ce ma Zainab, karɓa shi, karɓa shi. Sai ta karɓa, sai ya tarba hannunsa, sai jini ya zubo. Da tafukansa suka cika da jini, sai ya wurga sama, ya wurga jinin sama, ba ko ɗigo bai faɗo ba, ba ɗigon jinin da ya faɗo ƙasa. Ya ce abin mai sauƙi ne, tunda yake a kan wato ainihin idanun Allah ta'ala, ma'ana Allah na gani, tunda dai Allah na gani, to abin mai sauƙi ne. Irin magana da na jiya, to akwai lahira. Inda akwai mutum yana tunanin akwai lahira, ko kowane abu sai ji mai sauƙi ne. Yana tunanin akwai Allah, ko kuma abu sai zama masa mai sauƙi ne. قال الباقر عليه السلام، إمام الباقر عليه السلام yake cewa ba jinin da ya ɗigo ƙasa ko ɗigo, kishi ya tsanani wa Imam Hussein alaihi salam, sai ya hau dokinsa wanda ake ce Musanna, yana so ya je Furat da shi da Abbas dan uwansa da yana gabansa ɗauke da tuta, su je su samo ruwa. Fa afarru Khayr bin Sa'ad, dawakai suka tare shi. Sai wani ya harbi daga Banu Darim, ya harbi Hussein alaihi salam da kibiya, fa afatahu fi hanaki asharif, da ya harbo kibiya sai ga nan din Imam Hussein alaihi salam, hana kenan, hana ku nan daidai wanda gashin nan ke fitowa, ya sunan ya gashin ake ce masa? Hausa suna ce mai hana ƙarya, to daidai nan shi ne. To sai kibiya ta karye masa ana an ta za a ya sa hannu ya cire, ya tarba hannunsa ƙarƙashin haɓarsa, suka tafin sai cika da jini, ya wurga shi sama, ya ce Allah yana kai ƙaran abin da ake yi ma ɗan biyar annabinka. Fa ta ƙaula Abbas an sannan suka shiga tsakaninsa da Abbas, suka kuma zagaye shi min kulli janibin har suka kashe shi, qaddasallahu ruhakum, har suka kashe shi, shi Abbas kenan. Imam Hussein yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, buka'an shadidan, kuka mai tsanani, domin shi ne kaman kwamandansa, kaman yadda Malikul Ashtar yake gaban Imam Ali, ko kuma shi Imam Ali gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan sai Imam Hussein ce to shikenan, ku fito mu yi fito na fito, baraz kenan, ku fito idal baraz. To ina ga namiji da namiji da namiji a fito a kwama, saura na kallo. To haka duk wanda ya fito sai ya kawar da shi, duk wanda ya fito sai ya kawar da shi, duk wanda ya fito sai ya kawar da shi. Ya kashe mutane da dama. Sai masu ruwaya wanda suka halarci wannan waƙi'a suka ce fa wallahi ma ra'aytu maqturan qattu qad qutila wulduhu kenan wa ahli baiti, waladuhu ƙwara ɗaya, wulduhu ƴaƴansa. Saboda ka sai ba mu taɓa ganin mutumin da aka yi cincirindo irin wanda aka kashe masa ƴaƴa da iyalan gidansa da sahabbansa mai ƙarfin hali irinsa ba. Mazaje sukan yi kansa, shi kuma ya tunkare su da takobinsa. Fatankashifu anhu inkishafil mi'iza idza shadda fi dhi'bu, kamar yadda awaki ke watsewa idan kura ta tunkare su, haka suke watsewa, sai su watse. Ya kasance yana ɗauki a kansu. Wala qad takammalu 30,000, kuma sun cika su 30,000, mutum 30,000, mutum ɗaya na suna faɗa da mutum ɗaya, 30,000. Wannan sunansa yaƙi? A sunansa yaƙi. Ko ma mutum 3,000 ne fa da 30,000, ko ma mutum 10,000 ne da 30,000, ko yawwa. Tunda ai a ka'idan yaƙi shine cewa mutum ɗaya zai fafata da mutum biyu, shine ka'idan da Alƙur'ani ya tabbatar. Mutum ɗaya, mutum biyu. To sai zama mutum, in aka ce mutum 10,000 ne kuma suna tunkaran wayannan 30,000 ɗin, kaga mutum uku kenan mutum ɗaya ne. To a haka dai shi kaɗai ɗin nan ya dinga tunkara su, sai su watse kamar an tayar da fara, kamar ka je ka iske fari ka tashe su, kowa da inda yake sa gaba.
Sannan ya dawo inda yake yana cewa la haula wala quwwata illa billah. Haka dai ya dinga yakar mutanen nan har suka raba shi da tantin iyalinsa, suka shiga tsakanin tantin iyalinsa, suka tasan matantin. Sai ce musu, kai can ku ya ku shi ata ala Abi Sufyan, shi ata ala Abu Sufyan. Dan in baka zama shi'an gidan Annabi ba, ka zama shi'an shedan, ko ka zama shi'an wata jam'iyya, ko shi'an wani mutum, ko shi'an wata kabila, ko shi'an wata magoya baya. Dan shine shi'a din ai, shi shi'a shine magoyin baya, mai goyon baya, ko jama'a. Ya ku jama'a Abu Sufyan, ya ku shi'a magoya bayan ala Abu Sufyan, in ba ku da addini, in ku ba ma ku ta addini ba, addini bai dame ku ba, kuma ba ku tsoron lahira, to ku zama yantattun mutane mana a duniyar ku. Me zai sanya kuma kuna fafata da maza kuma ku farmaki mata? Jarumtaka ne wannan? Ba jarumtaka ba ne. Ballantana ma matan nan ba yaƙi suke ba, ba suna ɗauke da makami ba ne. Warji'u ila ahsabikum, ku koma ku binciki asalinku ku gani in dai ku larabawan gaskiya ne. Dan balarabe baya haka nan, balarabe baya farmakan mata. Bil hasr ma abun kunya ne ya buge mace, abun kunya ne balarabe ya buge mace. Za a gaya ma jikansa, kakanka ya taba bugun matarsa, ya mai gori ce ba za mu ba su aure ba, gidansu babansa ya taba bugun matarsa. Duk da ko suna binne 'ya'ya mata da rai, amma matan da suka kai to akan kare su, amma sukan shiga tsakani. Kai har ma yanzu na magana da ake musu irin wannan al'ada din, ai a Iraki wannan yaƙe-yaƙen da aka riƙa yi da na Iraki da Syria, wasu mata da yawa sun riƙa shiga tsakanin mayaka da mayaka. Da Somaliya ma nan su ma suna da wannan al'ada ɗin. In faɗa ya rincaɓe sai mata su gitta tsakanin har sai a baya, duk masu kashe kashen sai su tsaya. Kuma yanzu ka tafi kamar Saudiya misali, ko mun mota ta shararo da gudu da mace ta taka kwalta za ta tsaya sai ta wuce. Ko yanzu haka nan ne. Duk wancan tsohon al'adar ne wanda yake na girmama ita, wato ainihin mace, bayan musulunci ya zo ya bata kimarta da mutuncinta. Mace tana saka kafata a kwalta, motoci za su tsaya bayan ta, komin yawansu, komin gudun da suke, kuma duk za su tsaya sai ta wuce. Hankalin ta kwance kuma ba mai mata hon, ba mai ture ta. Da gani duk da ko ba za a rasa salbiya irin ɗabi'u irin na al'ada wanda har su suna nan har yanzu ba su gushe ba, amma bayyanannun da suka bayyana har yanzu waɗannan suna nan. Shi fanadahu Shimru la'anahu Allah, sai Shimru ya ce, ya ibn Fatima, ya dan Fatima. Faqala ce, inni aqulu uqatilukum wa tuqatilunani wa nisa'u laysa alaihinna janah. Ni kuke yaƙa, ina yaƙar ku, mata me laifin su? Famtana sai suka tsaya. Famna urtatikum, ku hana dakarunku, wato ainihin munnan ɗinku, utat su ne masu girman kai, jahilanku, wadogatukum da ɗagutanku, min ta'arud li harami, kar ku kai ga iyalina ma dama ina raye, haƙina ne in ba su kariya, in kuma na tafi shikenan, kuma yanzu da haƙi ya sauka a kaina kuma al'amari sai kuma yadda Allah ya so yayi. Sai Shimru ya ce, na'am ya dan Fatima, an lamunce maka. Fa qasaduhu bil harbi, sai suka dawo kansa suna yaƙarsa. Sai ya zama yana kai kora a kansu, suna korarsa yana korarsu. Wa huwa fi zalika yatlubu shurbatan min ma'in, haka kuma yana cewa ina zai samu ruwa ko kwago guda ya hada ya ji ƙarfi ƙarfi saboda jinin da ke zuba jikinsa, ina zai samu ruwa. Fala yujidi, neman ruwan bai amfani ba, sai da aka samu ya an masa rauni guda 72, sai ya zauna yana hutawa. Ya yi rauni ba kaɗan ba, tun abun bayan azahar har gab da la'asar, har bayan la'asar ma yana nan. Sai wani wurgo dutse fauka ala jafati, sai bisa goshinsa kam fada masa a goshi. Sai ya sa hannun riga ya share jinin, sai kibiya ta biyo bayan dutse, kuma kibiyan mai guba tana da haƙora guda uku, sai ta faɗa daidai kafan zuciyarsa.
Sai ce bismillah wa billah wa ala millati rasulillah. Kuma rafa rasahu ila sama, sai daga kansa sama yace ilahi anta ta'lamu annahum yaqtuluna rajulan laysa ala wajhi al-ardi ibn bint nabiyyin ghayra. Allah kana ganin suna kashi, suna yakar mutumin da a doron ƙasa ba wani ɗan diyar annabin ka sai shi. Sannan sai ya sa hannu ya cire kibiya ban ba aka sai jini kaman muna cewa azururuna indararo, sai jini fawo ya fito ya zo. Shi ne ka annahu mizabun kamar indararo. Wannan fa sai ya sa ya rauni ba zai yi komai ba kuma. Saboda duk wanda ya zo kansa sai ya koma, wai kada ya haɗu da Allah da jininsa. Wannan ya zama ƙarya kuma, ya zama ƙarya. Wani mutum daga Banucin da ya zo sunansa Maliku bin Yusuf, ya Zakzaky Imam Hussein, ya sussurfa masa zaki, ya kwaɗa masa sanda bisa kai, abin takobi, hannun takobi. Faƙaɗa al-burnus, burnusa, akwai hula da ake sawa mai ɗan tsawo haka a lokacin farko farkon musulunci, hula ce da musamman manyan mutane sun shahara da ita. Har yanzu akwai wasu balin sufaye suna sa irin wannan hula da musamman irin wajen Turkiya da wannan yanki na Caucasus, sukan sa dogo hula ce za a ganta haka. Sai suka tsabin da sai suka sare shi, ko kuma wadda take kamar ta mutanen Morocco da ake riga da hula haɗe, wanda za ga an yi riga kuma an yi mata hula a lokaci guda. Saran da ya masa har sai da takobin ya taba kansa, hulan nan ta cika da jini. Sai Imam Hussein ya ce ya yagi kyalle, ya sa ya ɗaura kan. Wasu da abi kulun su wacin falabi sahawa atamma, sai ce ma mutanen cikin gida su kawo masa wata hula ya sanya, ya sake ɗaura rawaninsa. Suka jira ya gama wannan, sannan sai suka sake dawa suka zagaye shi. Sai Abdullahi ibn Hassan ibn Ali, Abdullahi dan Hassan dan Ali, sai ya fito. Yaro ne ƙarami, bai zama baligi ba, ya fito daga wajen mata yana gudu, ya zo daidai gefen Imam Hussein ya tsaya. Sai da Zainab ta zaburo don ta kama shi, ba a baya kiya, yaron ya ƙi, ya ce wallahi ba zan rabu da shi ba, ba zan rabu da babana ba. Fahawa Bahar bin Kabin wakil Harmala, ruwaya biyu cewa Harmala ne aka ce a Ka'ab ibn Ka'ab ne Bahar. Sai yawo ƙasa ƙasa kan doki da takobi. Sai shi yaron ya ce masa, ya kai ɗan muguwar mace, don me za ka kashe babanmu? Sai ya sare shi, sai ya ɗaga hannun sai ya tare, sai ya cire hannu. Sai za iya mu'allaka, sai ga hannun na reto. Fanadal gulamu, yaro ya ce, ya amma, ya umma, ya umma, mama, mama. Sai ma sai ya karɓi, ya kama shi, ya rungume, ya ce yi haƙuri ya ɗan ɗan uwana, wa ta siffi zalika alkhaira, alkhairi ne, kai tanadin alkhairi wurin Allah ta'ala, ma'ana alheri na jiran ka wurin Allah. Fa inna Allah yulhiquka bi aba'ika salihin, Allah zai kai ka ga wato ainihin iyayenka nagartattu. Sai har malaya harbo kibiya, fa zabahu, yanka yaron nan, huwa fi hujr amil Husaina, bisa cinye saina lallashin sa kawai sai ya wurgo kibiya, shikenan. Sannan sai Shumru dan Ziljaushani sai ta san matanti Imam Husaini da sakwani faɗa na gudun da yaje sai ya gurma mashin sa a ciki, mata na ciki da yara. Ya ce mu wanda suke tare, ku kama wuta, ku kama wuta an kona gidan ɗakin nan da wanda suke ciki. Imam Hussein ya ce, Ibn Ziljaushani, kai ne kake ci a kawo wuta ka kona min iyalai na da gidana?
Sai Shibs ya zo ya ce masa, kai kuwa tir da abin da kake, baka kyauta ba, matan kuma kake firgitawa. Sai ya ji kunya, saboda al'adar Laraba ba haka ake ba. Sai Imam Hussein ya ce, ibguli sauban, ku duba mani wani tufafin wanda in an kashe ni wani ba zai ɗauke shi amfana da shi ba, domin in sanya shi can ƙasa na, la'alla ujar da mun, dan kada a banni haka nan tsirara. Sai aka zo mashi bitubba ne, aka zo masa da banti. Mutane ba san banti ba ko? Ya yi kama da pants, amma shi ba haɗe yake ba, yana da jela baya, yana da faɗi baya, da kuma ɗan faɗi kamar tafin hannu a gaba. Banti kenan. Saboda kan aka ɗaura nan gaba, to sai a sarkafo, sai a ɗauko can igiyar ta ƙasa, sai a jawo ta, sai a soke jikin wannan. To shi ne banti. Amma yanzu abin da ya fi gaba da shi shine pants. To sai aka zo masa da tubba, sai ce zaka libasu man durbar alaihi Allah, ce a wannan ba tufafin da ya dace da ni ba ne. Sai ɗauko, sai jawo wani kyalle a farko ya gashi, ya sanya ƙarƙashin sa. Shine wannan lokacin da ya shahada, sai suka zara kyallen, sun ɗauka mai lafiya ne, suka bar shi tsirara. Sai Imam Hussein bayan ya ɗaura kyallen, ya yi kaman durwa ake ce masa ko? Eh, sai bayan ya sa wannan kyallen, sai ce aka masa wando, sai aka masa wando min hubra, irin na saƙa ƙasar Yaman. Fafara zaha, shi ma ya yaga shi sai ya saka. Ya yaga shi ne don kawai amfana da shi. Wa inna ma farazaha li alla yasluha yusulabaha, ya yaga ne don kar wani ya ɗebe shi amfani da shi. Da aka kashe shi shine Bahar bin Ka'ab ya kwance wandan ya bar shi haka nan. Sai hannayensa suka bushe, suna zubar da, suna bushewa lokacin bazara kamar itace, lokacin sanyi kuma su riƙa digar ruwa da jini har ya mutu. Imam Hussein alayhi salam bayan ya kimtsa kansa, ga kuma raunuka suna ƙara tsanani, ya zama kuma gashi nan kamar bushiya, bayan sa duk inda ka duba kibiya ce manni a jikinsa, ya zama kamar bushiya. Wa annahu Salihu ibn Wahab al-Murri ala khasiratihi ta'anata, sai shi wannan mutumin ya zo ya soke shi daidai nan kuibinsa, daidai kuibi da mashi. Fasa kadal Husaini, sai Husaini ya faɗi, ya faɗo an farsi daga kan doki, sai ya faɗo ala khaddihi, kuma tun su suka bugi ƙasa. Yana cewa bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. Zainab ta fito daga ƙofar tanti tana cewa wa akha, ya dan uwana, wa sayyida, wa ahl baita, laita samaa tabaqat ala al-ard, ina ma sama faɗo ƙasa, wa laita al-jibala tadakkatat, ina ma duwatsu su da gargaje. Saha Shumu, sai Shumru yayi ihu bi ashabihi, ya ce ma tantaziru da rajul ne kuke jira da mutumin nan ne wai? Ahmadu alaihi min kulli janibi, suka kawo masa hari ta kowane ɓangare, suka zagaye shi. Fadarahu Zur'at bin Shuraik, Zur'at bin Shuraik ya sare shi alaka ciki suka fada. Ya sare shi akan kafadarsa ta hagu. Wadarbar Hussein Zur'a fasarahu, shi kuma Allah ba shi ƙarfin hali, ya kai masa sara, shi ma sai ya kayar da shi. Wadarbu akhar ala atiki, wani kuma ya sara mai akan kafada.
Darbatan saran da ya masa kaba alaihi salamu bi waje inda ya sa Imam Hussein ya kife ga fuskarsa. Wa kana qad aya ya gaji waje ala ya nu'u ya zama yana rarrafe wa ya kubu yana jan fuskarsa ƙasa. فضاله سنان بن أنس النخعي، سنان dan Anas ya so kai fi tarqoti ga makoshi nan daidai wurin wuya tarkuwa. Sun manta da rumha ya zaro wannan mashin nasa. Fadana fi bawani sadrihi ya dankara mai shi nan ga kafan zuciya. ثم رماه سنان أيضا بسهم. Mutumin nan dai bai haƙura bai sake zaro kibiya ya harba ma Hussein fauka fi nahari ta fada ga ƙirji. Fa saqada alaihi salam, sai ma Hussein ya faɗi kasa. Wajalasa qa'ida, ya tashi zaune, ya sake tashi zaune. Wanda za a sa mai sa kibiya ya hannu ya cire kibiya daga kirjinsa. Fakar na kafai jami'an ya sa tafukansu guda biyu haka kaman famfo, jini na zuba. Fa kullama imtala'ata min dima'ihi khadaba biha bihima ra'sahu wa lihiyatahu. In ya tarba hannayen suka cika sai ya shafa bisa kai, ya shafa ga gemu. In ya tarba suka cika ya shafa kai, ya shafa gemu, duka ya shashafe ya ce haka zan haɗu da Allah, haka za a laƙar Allah muqaddaman bidani, haka zan haɗu da Allah cuɗanye da jini na, magasuban ala haƙi, an take mana haƙi. Sai Umar bin Sa'ad ya ce ma wani da ke kusa da dama hannun damarsa, sauko ka hutar da mutumin can, sauko. Wai haka in zillar Husayn fa arihu, hutar da shi. Khawli bin Yazid al-Asbahi ya je ya zaro ƙari yanke kan fawro ida sai kyar mata kama ki ya dinga makaryata. Sinan bin Anas ya sauko ya bugi Imam Hussein alayhi salam fi halki daidai makoshi, yana cewa inni la ajtazzu ra'saka, yana zagin sai yana cewa zan cire maka kai, zan cire maka kai, kuma na san kai dan manzon Allah ne, kuma na san ubanka shi yafi na kowa, na san mahaifiyarka tafi kowa. Sai ya sa wuka ya yanke kan ya cire.
وارتفعت في السماء في ذلك الوقت غبرة شديدة. Sai wata kura ta turnike daidai lokacin, sauda a baki kirin, da wani iska kuma ja wanda mutum baya ganin tafin hannunsa ko inda zai tsaga kafarsa. Sai da mutanen suka tsammanin kamar kiyama ce ta tsaya. Aka yi kusan awa guda sannan sai kura ta yaye. Shi wannan mai bada ruwaya ya ce yana tare da Sa'ad dan Ibn Sa'ad. Isarka sarikun, sai wani yanka ihu: "Abshir ayyuhal amir, fa hadha shirun qatal Husayn alayhi salam." Albishirinka ya kai dan Sa'ad, Shimur ya kashe Husaini. Fa kharajat bayna safaini, ya ce fa kharajtu bayna safaini, ce sai na fito in gani tsakanin gefen guda biyu, da su can da shi. Sai na ganshi ya judu bi nafsihi, ransa na kai na kawo, kai na kai na kawo, rai na kai na kawo, numfashin su na sama sama. Yace amma ban taba ganin mutum gashi shafe da jini ko ina, amma fuska tana kyalkyali, tana haske. Yace ma ni abinda aka yi masa ma sai bai sosa ni ba kamar yadda naga kyawun fuskarsa da kamanninsa. Fastasqa fi tilka alhali ma'an, wannan kamun a ce da kai kidin kenan. Fastasqa fi tilka abin nan, sai ce a bashi ruwa. Sai mai rajulan ya kuro: "Wallahi la tazuqul ma'a hatta tardal hamiya." Wani ce ba za a baka ruwan ba sai ka je jahannama, can ka je ka sha ruwan zafi. Imamu sannan da sauran numfashinsa yana cewa ni ba wuta za ni ba, aljanna za ni wurin kakana. Zan je fi maqadi sidiqin inda malikin muqtadir, zan je in sha ruwa min gairi min ma'in ghairi asin, ruwan da ba gurbatacce ba. Sannan zan kai masa kukan abin da kuka yi mana da abin da kuka aikata mana. Wannan magana sai ta kusata su, shine abin da ya kai ga shi Ibn Sa'ad ya bada umarnin aje a yanke kansa. Hatta kana Allahu lam yaj'al fi qalbi ahadin minhum ar-rahma shay'an. Kaman wannan magana da yayi sai zama sauran in akwai ma mai tausayi cikin su ko mai rahama, to Allah ya cire rahama daga wannan kalaman, sai kamar an cire masu dukkan rahama da tausayi. Wannan dai ibtila'i ne daga Allah ta'ala, wannan babbar irin katuwar jarabawa ce. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah ala kulli hal. Fajtasu ra'sahu, shine wannan shi ya kai ga aka yanke masa kai. Wa annahu la yukallimuhum, sai kuma kan shi ma yana magana. Wannan sai tada masa hankali, ga kan kuma an yanke amma kuma kan na magana. Yace sai ne mamakin yadda mutanen nan ba su da tausayi. Yace da ni da ku ba har abada, har abada. Amma bai tsira ba wannan mutumin, tunda ya je ya koma gida, ya sallar magrib da isha, ya kwanta ya barci, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wayannan mutanen guda 10 da aka zaba suka yi sukuwa bisa bayan Imam Hussein alaihi salam. Don an zaɓi mutane ne kamar guda 10 masu nan dawakai, zaɓaɓɓun dawakai, suka yi sukuwa suka ratattake bayansa, sannan aka juya kuma suka bi ta kirjin suka ratattake, suka raba kowane nama ya rabu da kashi, kashi ya rabu da nama, kai kuma daban. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaman ba cikin addinin musulunci ba, kaman wannan ba su ne tarbiyyar da manzo Allah ya ba su ba. Mutane suna sai naka ce sahabbai sahabbai, sai mutane su ɗauka kamar su ma ma'asumai ne. To kaji aikin sahabban, wayansu daga cikin su wanda suka biye mason zuciya, tunda su ma mutane ne kuma ba ma'asumai bane. Wayannan sahabban annabi ne, sun san wani suke kashewa, sun san dan annabi suke kashewa, sun san jikan wane ne, dan wane ne, waye haife shi, ko ba lura ba. Sun zanna shi wannan Umar bin Sa'ad lokacin suna Madina, lokacin ana Madina, shi tare da Imam Hussein suke wasa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Har wani lokaci Imam Hussein zai je taka mimbarin manzon Allah ya iske shi yana huɗuba, manzon Allah ya kawo da dino ya bashi, su ya zo ya raba biyu ya bashi rabi. Amma kaga abin da ya masa. To shine to haka suka yi ta yace sannan sai suka fuskanto Ala salbil Husayn, bisa ganimar yaki kenan. Salb shine mutum ya kashe mutum ya cire tufafin da ke jikinsa. Zaruman mutane sukan ɗaura tufafi mai tsada da gwalagwalai da zinari da sauransu. Alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullah. To wannan kenan. To ke cewa fa akhadha qamisahu Ishaq bin Hawiya. Ishaq dan Hawiya shi ya ɗauki rigar shi, ya tube masa riga, ya sanya ga jikin shi sai ya kuturce. Wamta hada sha'aruhu, gashin sai ya koma irin namu. Kasan Laraba suna da gashi mai tsawo, to sai gashin ya koma irin ya ci kwikwiyo ya zama irin na Hausawa. Shine imta'ada, ya koma irin gashi. Warwaya annahu wajada fi qamisihi mi'atan wa bid'ata ashara ma bayna ramyatin wa ta'anati samin wa darbatin. An samu jikin rigan nan huda tsakanin ta kibiya da takobi da tsaran da sukan mashi, an samu 110. 110. Baharu ibn Ka'ab ya kwance masa wando. Daga baya ya koma zaminan. Zaminan shine mai shanyayyen hannu, hannunsa ya shanye. Muku adam kuma ya zama gurgu, kafafu suka shanye, hannaye suka shanye. Akanas ibn Marsad ya kwance masa rawani. An ce kuma ba Akanas ba ne, Jabir bin Yazid al-Audini, la'anahum Allah ta'ala. Fa atamma biha, ya ɗauki rawanin Imam Husaini ya nada ga kansa. Fasara ma'tuha, sai hankalin shi ya gushi. Wa akhadna alaihi al-Aswad ibn Khalid. Khalid al-Aswad ibn Khalid ya ɗauki takalman Imam Husaini. Wa akhadha khatimahu Bajadal ibn Sulaym al-Kalbi, shi kuma shi ya ɗauki zoben Imam Husaini. Wa qada isba'ahu ma'a al-khatami, yayye ya zara zoben ya ci zaruwa, sai ya sa wuka ya datsa yatsa. Wa hadha akhadahu al-Muhtar faqada yadayhi wa rijlayhi wa tarkuhu yatashahhadu fi dami hatta halaka. Lokacin da Muhtar bin Muhtar Thaqafi Allah ya taso da shi, Muhtar Thaqafi lokacin da Muslim bin Aqil ya je Kufa, ana shirye-shiryen Imam Hussein zai zo, to sai wani abu ya faru wanda ya sanya aka kama shi aka kai shi gidan yari aka kulle shi. Saka wannan kulle da aka yi masa gidan yari har abin da duk aka yi aka gama yana gidan yari kulle. Sai bayan an sako shi ya ji labarin duk abin da ya faru, to shine ya daura al'amuran ɗaukar fansa. To bibi su ya karkashe su. Ina jin kamar bara mun dan karanta wani abu mai kama da wannan, cewa kowa ga irin sakamakon da ya samu. Mun ce wannan mutumin wanda ya sallan magarib da isha, sai ga an gudu wayannan mutanen 10 da suka hau kan Imam Hussein suke sukuwa, sai ya ga manzo Allah zaune na ba da umarni ana yanyanka su ɗaya bayan ɗayan su, sai shi ya rage, shi dan kallo ne. Sai manzo Allah ya kira shi ya ce mashi, me kai ka inda aka kashe ɗana? Me yasa ka taimaka aka kashe ɗana? Sai ya Rasulullah, ai ban soki kowa ba, ban doki kowa ba, ban sari kowa ba, ni iyaka ta na je in kallo ne. A wata ruwaya an ce kamar ya je da abubuwa irin na dabbobi kamar igiya, lizani da sauran irin wannan ragama da sauran irin waɗannan wanda mai doki zai saya ya saki da su da baibayi da sauransu. Sai da gindi da baibayi da ragama da lizami irin su yake sayarwa da turki, sai a saya a bashi kuɗi. Ci to me kai ka? Sai ya ce sai ya ga jini tare a cikin wata tasa da manzo Allah ya ce mashi wannan jinin Imam Hussein na tsaro da sabansa. Sai sa aka danne shi aka yi masa kwalli, da aka tsoma kwallin aka yi masa kwalli ga idanunsa, dai tashi sai ya makance bai gani, ai mutu bai gani, saboda ya ga abin da aka yi, bai kuku ba, bai zagi, bai suka ba. Ina ma ka cewa Hussein shi ya ja ma kansa, su kuka da kansu wallahi. Masu cewa Imam Hussein shi ya ja ma kansa, ai sai da aka ce kare fita ya fita, ai kaza ai kaza ai kaza, wallahi su kuka da kansu iya bakin su, in ba haka ba kuma baki shi ke yanka wuya. To shi ɗauki shimfiɗan doki, kafifa ake cewa, min khazin, an saka ta da khaz, Qais ibn Ash'ar ya ɗauka wannan sulkensa, wannan Amru ko Amru ne ko Umar, Umar bin Sa'ad, eh. Wa akhadha dir'ahu al-Batara'a, sunan sulken kenan, Umar bin Sa'ad. Lokacin da aka kashe Umar, Mukhtar ya bayar da wannan sulken li Abi Amra qatilahu, wanda ya kashe Ibn Sa'ad, dan ya bi su ɗaya bayan ɗaya, su Shimr bin Jawzam, su Ibn Sa'ad, ba duk ya bi su ya karkashe su. Sai wata yarinya ta zo ta ce, ya ce, ya baiwar Allah, inna sayyidiki qutila, an kashe ubangidanki. فقالت فأسرع إلى سيدتي وأنا أصيح وقمنا في وجهي وصحنا. Su ma suka ta je tunda an kashe ubangidanta wanda yake shine shugabanta, sai ta yanka ihu, sai mutane su ma suka aka yi ta koke koke. To haka ko sai mutane suka fada tantin manzon Allah, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ala nahab buyut alir rasul, aka riƙa wasosan kayan su. Hatta ja'alu yantazu'una min hafatil mar'a, aka dinga lullubin da ke kan mace sai a kware. Wa kharaja banat ali rasulullah, aka fito da ƴaƴan manzon Allah, wa harimuhu, da matan Imam Hussein, yatasa'adna alal buka'i, suna ta kuka, wayan dubna, suna wato ainihin raki, suna kuka saboda sun rasa masu kare su da masoyansu. Umairu dan Muslimu ya ce, na ga wata mata daga Bani Bakar dan Wa'ilu tana tare da mijinta daga cikin mutanen Umar bin Sa'ad. Da ta ga mutanen nan sun kutsa tantin mata suna kwashe musu kaya, sai ta ɗauki takobi ta kai kansu. Ta ce, ya ala Bakar bin Wa'il, ya ku mutanen kabilan mu, atuslabu banata Rasulullah, yanzu ku kuna gani za a riƙa kwashe kayan iyalan gidan Annabi? La hukuma illa lillah, ya nasarat Rasulullah, ina masu ɗaukar mu Annabi fansa? Ta daga takobinta. Tun daga nan aka fara samun tawaye. Ba sun yi ne dan su kwantar da Imam Hussein ba da tasirinsa. To tun daga nan tasirin ya fara. Tun daga nan tasirin ya fara. Mata ɗaya daga cikin matasan ta je ta ɗauki takobi tana cewa, ina masu ɗaukar ma Annabi fansa? Mijinta ya zo kama ta ya maida ta. Wardaha ila rahali, ya maida ta sansanin su. Sannan aka fitar da mata. Bayan an fitar da mata, wanda duk an kuma duk an bar su haka nan, ba takalma, ba mayafi, ba dan kwali, ba komai. Wasu ma kunnuwansu na jini saboda an kama da ƙarfin tuwo an cire ɗan kunna. Wa ash'alu fi hanni annara, sai aka banka ma tantin wuta. Da suka ji zafin wuta sai suka waje. Muslibatin hafiyatin, ba kaya jikinsu sai na wanda yake damfara jikinsu, duk wani abin da ake yafawa ko ake daurawa an kwanci. Bakiyatin, suna kuka. Yamshi na sabaya fi asar zillati, suna tafiya ba takalma a cikin kaskanci. Sai suka ce, bi haqqin lahi illa ma marantum bina ala masra'il Husayn alayhi salam. Muna gama ku da Allah, ku bi da mu ta inda Imam Husaini ya shahada. To mata suka je aka bi da su ta wajen, suka yi kuka, suka doddoki fusakunsu. Ya ce, ban mantawa na ga Zainab yar Ali tana kukan Imam Hussein, tana kuka da sauti na bakin ciki, tana ce, ya Muhammada, salla alaika mala'ikatu sama, mala'ikun sama su yi maka salati su gaishe ka. Hadha al-Husayn murammalun bid dima'i, ga Husayn nan da jini da ƙasa sun baibaye shi, muqatta'ul a'dha, an daddatsa masa gababu, wa banatuka sabaya, ayyanka kuma ga sunan aribar yaki. Ilallahi al-mushtaka, kuka wurin kai ƙara wurin Allah muke kai ƙara. Wa ila Muhammadin al-Mustafa, muna kai ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Hadha Husayn bil ara, ga Husayn nan a tantarwai, fili tantarwai, kasfi alaihi asaba, iska na karkada shi, tsurar iska na tashi a kansa. Qatilun auladul bagaya, qatilu auladul bagaya, ƴaƴan zina sun kashe shi.
Wa huzna, ya bakin ciki, wa karɓa, wa bakin ciki. Al-yawma mata jaddi Rasulullah, kakana ba da wannan fa ya rasu. Ya ashabu Muhammada, ina sahabban manzon Allah suke? Wayannan fa su ne zurriyan al-Mustafa, yusaquna sawqal sabaya, ana kora su kaman kamammun bayi. Ya Rasulullah, ga zuriyar kana an karkashe su, iska na kada su. Ga Husaini nan mahzubur ra'asa, an datsa kansa min al-qafa, daga kiya. Shimru a cikin ruwayan da muka karanta bara, Shimru ta kiya yanka Imam Husaini alaihi salam. Masalubul imamatu warda, an cire masa rawani, an cire masa mayafi. Bi abi man abha asaru fi yawm al-ithnain nahabar, an waye gari yanzu dukkan sansanin sa an washe. Bi abi man la ga'iba fayurtaja, ba wani wanda ake sauran ya zo ya kawo ɗauki. Wala jariha fayudawa, ba ma wanda ke da raunin da za a yi masa jinya. Sai dan wani dan da cikin ƴaƴan Imam Hassan alaihi salam, wanda shi bai da lafiya, bai iya yin yaki din ba, saboda haka shi aka wazo ne ce a yanka shi, ku kashe shi, suka ce a'a, ku ƙyale shi, wannan ai ko ba a kashe shi ba mutuwa zai yi, ku bar su, ku bar musu abin su tafi. Haka aka ɗauki, aka jajjabe shi, aka tafi da shi, aka yi masa magani, Allah ya warkar da shi. Duk ƴaƴan Imam Hassan daga zuriyar sani. Shi kuma Imam Hussein alaihi salam duk zuriyarsa daga Imam Zainal Abidin, shi kuma shi ya saura. Saboda haka Allah yayi gaskiya, Allah yayi gaskiya. Allahumma akhrij minhum al-kathira tayyib. Lokacin da aka yi auren Sayyida Fatima da Imam Ali alaihi salam, Allah ya ce Allah ka fitar da tsarkaka masu yawa daga cikin su. To ga sunan ka gani, Zainal Abidin ne ya saura daga cikin yayin Imam wannan shi kana jin kamar Abdullahi ake ce masa, shi kuma shi ya saura daga yayan duk yayan zuriyar Annabi daga Imam Hassan, duk daga nan suka fito. Su kuma zuriyan Husainawa duk daga Zainal Abidin alaihi salam suka fito. Su biyu suka ragu. Ku dubi ijazi da kudura da ƙarfin iko irin na Allah. Sannan mu'jizar manzon Allah ta tabbata. To haka suka yi. Bi abi al-mahmum hatta qada, bi abi al-atshan hatta mada. Haka dai ya sha kishi ne har ya tafi. Sannan Umar bin Sa'ad ya kira mutanansa ya ce man yudul khayla zaharahu wa sadrahu, wane ne zai yi sukuwa akan kirjinsa da bayansa? Fanta daba minhum ashara, sai aka zaɓi mutum 10, su ne Ishaqa ibn Hurriya alladhi salaba Husayn qamisa, wanda ya tuɓe Imam Husayn riga, da Akhnas ibn Marsad, da Hakim ibn Tufail Simbasi, da Umar bin Subayh Saidawi, da Raja'u ibn Munqidh al-Abdi, da Salim ibn Khayf Khayfa al-Ju'fi, wa Wahiz bin Na'im, wa Salih bin Wahab al-Ju'fi, wa Hani ibn Shubs al-Hadrami, wa Usayd ibn Malik, la'anahum Allah ta'ala. Su 10 kenan. Masu ganin abin da ake faɗa ɗin nan kila ne da ƙage da kirkire, ya kamata su ma su kirkire nasu, su ƙago nasu, domin ga wuri, ga suna, ga rana, ga wata, ga lokaci, ga sunan wanda ya aikin, ga aikin da ya ga shi rubuce, tarihi ya ke yi. Wanda ke son ya karita shi kuma sai ya kawo ce a'a ba a yi ba saboda kaza da kaza da kaza, shi ma ya kawo nasa. Ko yawwa, ba mutum ya koma gefe ya ta zage zage ba, yana cewa tatsuniyan Shi'a ƙarya ake yi, wannan kire ne. Kai ma kawo taka tatsuniya in kana da ita, kawo taka tatsuniya mai tarihi da wuri da rana da lokaci da duk yadda aka kawo. Kana ji wani abun nan, wata irin tashoshin nan na Wahabiyawa, to sai suka sanya shi ya ba da sahihi ya kisa Imam Hussein. To ai ma mu abin da muke faɗi kaɗan ne. To ai ba sos ɗin iri ɗaya ne, su ne suka yi, ai su ne suka yi. Wurin ƙoƙarin su ba da labari sai zama duk abin da muke faɗin mu kaɗan ma muka faɗa, ban ma faɗi wasu abubuwan ba. Nace to wannan ai ba cinya ba, kafar baya, an gudu ba a tsira ba. Kana ajin na Shi'a, to yanzu gashi ana jin na sunna din, amma gashi kuma iri ɗaya, tare da cewa ma duk littattafan ma na sunna ne. Ka san nan duk shekarun nan littattafan sunna muke karantawa, ba littattafan Shi'a muke karantawa, muna karanta littattafan sunna ne duk daga Imam Tabari ne, daga wani, duk wannan manyan malaman sunna ne, su ne muke karanta tarihi abin da ya faru. Ba kuma inda zaka samu wani in ba nan ba. Wannan kenan. To shikenan, bari mu samu wurin kwana saboda lokaci ya riga ya tafi. Wayannan su ne suka yi sukuwa a jikin Imam Hussein alayhi salam.
Bi hawafir khailihim, da kofatan dawakansu, hatta rabbu sadarahu, suka rarratse masa ƙirji, wa sadarahu wa zaharahu, bayansa da kirjinsa. Wayannan mutanen 10 suka zo wurin Ibn Ziyad, Ubayd Ziyad, da fakare ce Usaid bin Malik shine ɗaya cikin wannan 10 ɗin. Da ya zo sai yayi waƙa ya ce: nahnu radadna al-sadra ba'da az-zahri bi kulli abubin shadid al-asari. Mu ne muka tararratsa ƙirji da bayan Husaini, bayan mun tarratsa bayansa da ƙirjinsa da kowane abu, shine dogon doki mai ƙarfi, ƙarfan doki, shadidul asar, mai ƙarfin halitta. Sai Ibn Ziyad ya ce: ko kuma su wane ne? Suka ce: mu ne mutum 10 da muka tattaka bayan Husaini da ƙirjinsa. Sai ya ce a kawo musu kyauta. Sai aka ba ta ƴar kaɗan wanda ba su yi zato ba, sun ɗauka za su samu abu da yawa. Sai alhaki yasa ba ba su da yawa ba. Ya ce: fa nazarna ila haula il ashara, sai muka ga wayannan mutum 10 ɗin, fa wajadnahum jami'an auladu zina. Da aka yi bincike dukkan su ba dan halal cikin su, duk yan zina ne, duk cikan su yan zina ne, ba dan halal a cikin su, kwara ɗaya babu. Wa haula'i akhadhahum al-Mukhtar, dukkan su Mukhtar ya yi sa'a kama su, Mukhtar al-Thaqafi, Ibn Ubayd al-Thaqafi. Ashadda aydiyahum wa arjuluhum, ya daura kafafunsu da hannayensu bisa kace hadidi da sarƙa. Wa wadara khayla zuhurahum hatta halaku, shi ma aka dinga su kuwa akan su da dawakai har sai da suka mutu. Insha Allah karatunmu na gobe in Allah ya kai mu sai mu jira zuwan gobe insha Allah. Allah ta'ala ka girmama ladan Imam Husaini da matsayinsa, ka ba mu albarkacin kakanninsa da sahabbansa da zuriyansa. Allah ka dawamar da matsayinsu da ɗaukakarsu. Allah ka saka musu, ka saka ma musulunci da musulmi insha Allah. Muhammadu wa alihi salawat. Allahumma salli ala
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب هازم الاحزاب هازم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم انا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك ان تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق ما الآل الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.